Yaƙi uku a cikin ɗaya. Nasarori sai ƙara bayyana suke, boyayyun manufofi sai daɗa fitowa fili suke, layin da aka shata na tsakanin gaskiya da ƙarya sai daɗa sanuwa yake. Abubuwan da ke da wahalar fahimta yanzu sun zama cikin sauƙi. Sati 2 kafin kulla yarjejeniyar Makka ta tsaro tsakanin ƙasashe guda uku masu alaƙa da Amurka ta kud da kud, musamman gefen tsaron tattalin arziki, wato Saudi Arabia, Turkiya da Pakistan, an ji mahaukacin kare yana cewa za su kewaye Iran ta ruwa da ta ƙasa, su hana ta sha walwala a fannin tattalin arziki da tsaro, za su ɗaiɗaita ta. Yanzu kuma bayan sati ɗaya kuma kwana 5 bayan tabbatar da wannan yarjejeniyar, an ji shi ya sake fitowa yana ambata cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran za su buga mata takunkumin da ba taɓa buga mata shi ba a tarihin duniya gabaki ɗaya, wanda ga duk mai hankali yana iya fahimtar cewa dole akwai wata kullalla, akwai wani shiri ƙarƙashin ƙasa wanda su Amurkawa suke yi bayan da suka ɗebe ran yin nasara ta hanyar manuba da kuma yaƙin ɓata suna a midiya da kuma yaƙin da aka gwabza. Yanzu sun dawo suna son su yi amfani da bota su sari icce, su saka gatari a bota su sari icce, shine su yi amfani da wasu ƙasashen musulmai domin a tirsasa ma Iran, musamman Mihwarul Muqawama, a ga an watse shi. Shi yasa idan an ka lura za a ga abin da ke faruwa a Lubnan na ƙoƙarin an yan gwagwarmaya makamai shine ke faruwa a Iraki, shine ke faruwa a Gaza da sauran wurare, kuma shine ke faruwa a Yemen. Hudda wato plan ɗaya ne ake yi. Don haka ya nuna asalin plan ɗin nan ɗaya kenan. Sannan abun da ake so a yi ma Yemen na taron dangi, ya Allah, sun ɗauke wata, abun da ake so a yi ma Yemen na taron dangi shine kuma ake son a yi ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran, shine ake so a yi ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran a fannin tattalin arziki. Wannan yarjejeniyar za mu iya cewa a zahirinta, ko da waɗanda suka yi ta suna so su shiga su ga sun kalle, ba Iran da sunanta na ƙasa suke faɗa da ita ba. Su wato Turkiya da Saudiya da Pakistan ba su da matsala da Iran a sunanta na ƙasa, amma suna da matsala da tasirin da Iran ke samu a cikin al'ummunsu. Wannan abu yana ci musu rai kuma yana damun su, kuma akan haka suke kin Iran. Su kuma al'ummun nan suna son Iran ne saboda sun fahimci cewa Iran kaɗai ce take da gaskiya, gaskiya da ta samu asali saboda rungumar da suka ma Alkur'ani da gaske a fannin siyasa, tattalin arziki, tsaro, tarbiyya da kuma sauransu. Sauran ƙasashen su kuma duk shugabannin ba su tare da addini, ba su tare da Alkur'ani, suna tare da yamma ne. Sai zama zuciyarsu, sun da su al'ummar Qur'ani suke so, adalci suke so, gaskiya suke so, zuciyarsu tana tare da Iran. Su kuma waɗannan ƙasashen wannan abu yana zama musu tsoro da barazana, don sun san al'umma za su iya cewa mu yi irin yadda al'ummar Iran ta yi mana, mutum kuɗi azzalumai, mu kawo makan mu adalci, mu kawo makan mu nizamin da. To shi yasa suka haɗa wannan yarjejeniya ta tsaro, domin wai su yi abin da Amurka ta kasa, su tare ci gaban da Iran ke samu da goyon bayan da take samu a cikin yankin yammacin Asiya. Sai dai ta Allah ba tasu ba. Domin me? Ko sun ki ko sun so, musamman Turkiya, alaƙa da ke tsakaninsu da Iran mai ƙarfi ta tsaro da tattalin arziki, wanda zamu iya cewa relief, Turkiya na daga cikin manyan wuraren da Iran take samun kauce ma raɗaɗin takunkumi na kusan shekara 40 da wani abu da aka sa. 'Yan ƙasar Iran suna amfani da Turkiya wurin rage wannan raɗaɗin. To alaƙar tarabu ɗinta tsakanin Iran, wato alaƙa da ke tsakanin Iran da Turkiya ta al'ada da ta zamantakewa wuri ɗaya mai ƙarfi ce ta shekaru. Haka alaƙa da ke tsakanin su ta tsaro, suna sharing ɗin intelligence sosai. To amma yadda Turkiya take da wani mafalki na ɓoye na ganin cewa a duk yankin babu wani mai cara idan ba ita ba, ta hanyar ƙoƙarin dawowa da wai glory ɗinsu na daular Usmaniya, musamman a wannan lokacin da suke ga yanzu ne mafi dacewa, saboda Trump bai da amini in ba Erdogan ba. Erdogan babban aminin Trump ne. Suna ganin cewa albarkacin wannan Amurka za ta dafa musu, kuma musamman da yake Trump yana son ya samu wata malaba wadda zai riƙe ya dan kuɓuta daga sharrin Netanyahu, sai yake ganin kamar Erdogan zai iya zama mashi wannan malaba din. To duk da haka, wannan alakar mai ƙarfi da kuma alakar tarihi da sakafa da ke tsakanin Iran da Pakistan, da kuma alaka ta kusanci na addini da ke tsakanin Iran da Saudi Arabia, na'am, duk da kowane su kudubai ne na wata mazhaba ko kuma mu ce na wata fahimta ta wani firka, amma duk da haka bai hana kuma akwai alaka ta yanki da kuma ta addini da take tsakanin su, duk da Saudiya ce cikin uku ɗin ta ɗan fi nesa da Iran fiye da waɗancan guda biyu ɗin. To wannan Zai hana su iya haƙaƙar da mafarkin da Amurka take son su haƙaƙar na ganin cewa sun yi ma Iran illa, saboda yi ma Iran illa yi ma kansu illa ne. Yadda Iran ta dogara da su, su ma sun dogara da Iran. Na'am, akwai wani abu ɗaya da ya haɗe su wuri ɗaya tare da Iran, shine kowane ɗaya daga cikinsu yana da yaƙini, ya tabbatar da cewa Isra'ila barazana ce a wajen shi. Sai dai kallon da kowane daga cikinsu yake ma Isra'ila ya bambanta. Saudi Arabia tana yi ma Isra'ila kallon barazana ne idan ta ce za ta mamaye GCC, amma za su iya ɗasawa da Isra'ila ta gefen hudda irin wadda shafi siyasa da tattalin arziki da tsaro. Turkiya tana ganin Isra'ila barazana ce a gurinta saboda Turkiya tana son ta mallaki Syria da Isra'ila tana son ta mallaki Syria. Turkiya tana son ta mallaki Lebanon, Isra'ila tana son ta mallaki Lebanon. To da Turkiya da Saudi Arabia da Pakistan da Iran sun haɗu a kan common factor guda, shine me? Zaman Isra'ila a matsayin babban barazana, babban haɗari ga interest ɗinsu a wannan yankin. Amma sun rabu a wajen manufa. Iran ta mai tana ganin Isra'ila barazana ce saboda asalatan Isra'ila ƙasa ce da aka asasa ta domin ta kawar da raunanan al'ummar Falastinu, ta shimfiɗa wata ƙasa ta shaidana wadda take ƙalubalanta koyarwa Alƙur'ani ƙarara. Shi yasa Imam Khomeini kafin revolution ya yi magana game da hudubobi kala daban-daban game da Isra'ila. Ana cin revolution, aiki na farko da aka fara shine bayyana da adawa da Isra'ila da kuma mai da shi babban mihwari a cikin hudodin ƙasa da ƙasa da Iran za ta yi. To ko suna son yanzu su illata Iran, zaman Isra'ila na nan da ƙarfi, kuma ba su iya faɗa da Isra'ila. Baya da suka iya, dole su haƙura su zura ma Iran ido, kamar yadda uwar gidansu da ke son ta zuga su, dole ita ma ta haƙura ta zura ma Iran ido. Na'am, za su iya farma Yemen idan sun kasa ma Iran, to amma kuma taɓa Yemen daidai ke da taɓa Iran, saboda da Iran da Yemen akwai tarabudi mai ƙarfi na zaman su, dukkanin su 'yan gwagwarmaya ne, 'yan mihiwarul mukawama ne. Wani don haka kafin mu karkare, ba abin mamaki bane a ji su sun kasa sanin yadda za su yi da Iran, sai su gwammace gwara su kusanci Iran a yanzu domin su yi maganin babban haɗari Isra'ila kafin su waiwayo ma Iran. Za su so haka. Idan akwai wani abu da ya kama da wannan yanayin da ake ciki na waɗannan ƙasashen, inda suke da ɓoyayyen manufa mummuna baka ga mihiwarul muƙawama, wato ga 'yan gwagwarmayar yankin da ma na duniya sosai, kuma suke buri, suke fata ganin cewa Iran ta gama musu da abun da ba su iya gamawa da shi. To idan akwai wani abu da ya kama da wannan a cikin tarihin musulunci, shine shekara ta 62 zuwa shekara ta 70 bayan hijira, yadda wannan yanki na yammacin Asiya ya fada a hannun tasirin wasu kudubai na siyasar musulunci, bar mu ce musu haka tunda haka suka kira kansu, guda uku, waɗanda ke yaso son ganin sun samu sadara a cikin al'umma, inda kowanensu ya riki joka guda. Yanzu jokar da waɗannan ƙasashen suke riko da shi shine ƙiyayya ga Isra'ila da masu yi da gaske da waɗanda suka mai da abin siyasa. Su ma waɗancan lokacin akwai Zubairawa, wato iyalan Zubair ibn al-Awwam, ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Zubairin da Mus'ab da kuma Munzir, duka 'ya'yan Zubair ne. Sai Umayyawa a wannan lokacin ƙarƙashin jagorancin Abdulmalik ibn Marwan, bayan da Marwan ya gama ɗan mulkin shi na shekara na wata 6. Shi kuma yana a Syria ne ta yanzu, inda Jordan, Lebanon, Palestine da Syria take yanzu, shi nan yake ya riƙe. Shi kuma Abdullahi dan Zubairin ya riƙe Makka, ya riƙe Yemen, ya riƙe Oman, ya riƙe wani barayi na Jaziratul Arab. Sai Muktar bin Abi Ubaidin As-Saqafi, wanda ya tashi yayi saura shekara ta 63 bayan hijira, inda ya riƙe inda Iraki, ya Allah, inda Iraki take yanzu da kuma Kuwait. Za mu cewa Iraki da Kuwait da wani yanki kaɗan na Iran. To waɗannan kuduban guda uku, kowanensu bayan waƙi'ar Karbala ya nemi ganin cewa shi ke da tasiri da influence a cikin wannan wurin, inda da Ibn Zubairin da Muktar bin Abi Ubairin as-Saqafi suka yi musharaka wajen ƙiyayya ga Banu Umayya, hatta kai ga wani lokacin an haɗu, Muktar ya shiga cikin rundunar Ibn Zubairin sadda aka kawo hari. Lokacin an kawo hari a Makka domin ganin cewa an rusa ɗakin Ka'aba wanda Yazid ya yi, ya shiga cikin rundunar ta tare wannan bannar, duk da ya shiga ne a matsayin yanzu babban threat ya zo, Amma ba don ya yarda da tafiyar iyalan Zubair ba, waɗanda suke ɓoye gaba da ƙiyayya a cikin zuciyarsu ga iyalan Muhammad fiye da yadda Banu Umayya suka bayyana. Dun daga suka bayan da suka samu dama, mulki ya zo wurin su, su iyalan annabin ma tattara suka yi da rai suke neman su ƙone su, wanda sai da Muktar bin Abi Ubayd a Sakafi ya zo ya ceci su Muhammad bin Hanafiya da sauransu a cikin duwatsun kwazazzabun Makka da aka ɗaure su za a ƙona. To idan akwai wani abu da ya kama da irin wancan, to shine wannan. A wancan lokacin shi ma Ibn Zubair ya dinga cewa ya lasaratil Hussein, ya lasa, wai shi ma yana neman jinin Imam Hussein. Kafin Imam Hussein ya yi shahada kuma ya yi ta burin Imam Hussein ya je yaƙi, domin idan an kawar da shi zai zama babu abun da ya rage sai shi, don haka al'umma musulmai za su bi shi. Kamar yanzu yadda Turkiya take buri da ita da Saudiya wannan yaƙin, Iran ta tafi ita kadai kuma a kawar da ita, idan aka kawar da ita zai zama su kadai suka rage. Sai ga Allah ya tabar da zatonsu, Iran ta fita cikin yaƙi da ƙarfi, ƙarfin da ya ba kowa mamaki, musamman bayan bayyanar shiga firiji din da mahaukacin kare yayi daga Turkiya sada zai koma, bayan da ya zo ya kitsa sharri na kulla wannan yarjejeniyar. Don zuwan shi Turkiya shi ya kulla wannan yarjejeniyar da aka ta bayyana bayan da ya koma Turkiya gida. Zuwan shi nan aka tsara komai, aka shirya komai. To kuma sai ga ya koma wata ba kowa mamaki, ashe a tsorace ya koma cikin firiji. Da kuma bayan abin da ya bayyana yanzu na canja hierarchy din command a Jamhuriyar Musulunci Iran wanda Sayyid Mujtaba yayi, wanda idan akwai wani sako da wannan abin ke isarwa shine Iran tana faɗa ma duniya, mu mun gama shirya shiga babban yaƙi, don haka duk wanda ya shirya to bismillah, ba ma tsoron komi, ba ma tsoron kowa, mun dogara ga Allah. Ko da duk duniya za ta tattaru ta yaƙe mu, mun san cewa mu za mu yi nasara, saboda Allah ya riga ya faɗa cewa kar ku razana, kar ku ji tsoro, kar ku yi rauni, ku ne za ku zama maɗaukaka in dai kun zama ku muminai ne. Imani a mustawar geopolitics, imani a mustawar geostrategy, imani a mustawar geoeconomics, imani a mustawar siyasar cikin gida, imani a mustawar tsaro, imani a mustawar tarbiyya da sakafa. Kamar yadda yanzu a duk ƙasashen duniya jamhuriyar musulunci ɗaya ne ta yadda Alkur'ani ya zama duk establishments ɗinta ta ƙarƙashin ayoyin Alkur'ani ne. Don haka wannan satin sati ne da ya tona asirrai, ya ƙara bayanar da gaskiya ta bayyana. Yanzu sai dai wanda ya zaɓi ya shiga duhu da kanshi, amma an riga an yi walƙiya. Duk wata yarjejeniya da wasu ƙasashe za su yi in dai domin Gaza ne, tabbas zai zama sun je sun durƙusa a gaban Iran ta shiga gaba su ja, don dama ita ce liman. Idan kuma tsaron yanki ne, sun san ba mai iya maganin makiya na asali in ba Jamhuriyar Musulunci Iran ba. Da ko haka ne, da an ji cikin conditions ɗin yarjejeniya sun ce ta farko mun kulla wannan ne domin mu yaƙi zalunci, mu ceci al'umman musulmai raunana daga hannun makiya. Sai ba ji sun ce haka ba, sai suka dawo wanda ya yaƙi ɗayan mu dukan mu ya yaƙa. Kuma bayan sun san suna tare da makiyan Iran, kuma suna tare da makiyan Yemen, kuma sun san Yemen in suka zo yaƙan makiyan su ba za su bar su ba. Inda gaske suke, su ce wanda ya taɓa musulmai mu ya taɓa, sannan mu gane cewa yarjejeniyar sun yi ta ne domin musulunci. Amma wannan laɓewa da karsana ne, laɓewa da sabara ne domin a halbi karsana wanda ba zai fitar da su ba, zai tsiratar da su ba. Da izinin Allah kuma za su kunyata. Balle yanzu duk duniya ta san cewa dan zaki ya girma kuma fatahi ya kusa da izinin Allah. Allah ya ba mu mai nasara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.